Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan tasha mai suna ‘Yan Rahim TV. Idan yau ne farkon zuwanka zuwa wannan tasha tamu mai albarka, kada ka mance ka danna mana subscribe, sannan kai mana liking, kai sharing domin saura su amfana. Idan kuma kana da wani ɗan ƙaramin ɗan tsokaci, to mu haɗu a comment section. To dai wannan tasha tamu mai suna ‘Yan Rahim TV ya kawo muku wani bidiyo da ɗumi-ɗuminsa, inda muka je aka kakkaɓe tsohon kundi, aka samo muku tsohon bidiyon Sheikh Abubakar Gumi, inda ake masa tambayoyi akan Jawahirul Ma'ani. To ku karkaɗa kunnuwanku domin ku ji irin tambayoyin da aka yi masa akan wannan littafi mai suna Jawahirul Ma'ani da irin da yake badawa akan wannan littafi. To ku karkaɗa kunnuwanku domin ku jiye ma kanku abubuwan da suke ƙunshe da wannan bidiyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode.
Ana ga da wannan kan wannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya san wani abu Tijjaniya ko Kadiriya?
Tijjani ai bai abin nan ba haife shi ba sai shekara ta 1110 ko 150. Bayan Annabi ya wuce, bayan Annabi ya wuce da shekara 1160 kenan, fiye da 60 ma, don Annabi sai da ya shekara 40, sannan ya shekara 13 Makka, sannan bayan kana an kai hijira an ka fara lissafi. Saboda haka Tijjani na ya abin nan ka fi kusa ga Tijjani bisa ga kusanta shi zuwa ga abin nan sahabbai. Eh, wato abin nan kullum in an taho da ƙarya, in ana son a karɓe ta, sai an jingina ta ga wani babban mutum wanda an ka yarda da shi. Saboda haka wato yana yiwa domin shi ma mai rubutun Jawahirul Ma'ani da ya ce ya fara zamanin Sheikh Ahmad Tijjani, sai ya nuna masa ya ce a'a, bari.
Amma ka shafe wannan kuma ta magana ta shafe wannan.
Da an ka ce
Da kai wancan littafi ka ce bai da laifi, sai ka sake wani littafi kana ce mai Al-Islam wal Afkarul Haddama, ka ce Tijjaniya wani addini daban, annabin su mai wannan addini
Ba yadda sun ka jingina ba, yadda sun ka jingina yana yiwa ai bayan Tijjani an kai ta jingina waɗannan abubuwa gare shi. Shi ya ce kada a rubuta, har kuma bayan ya ƙaura sannan wai ya ce kuma ya mafarkin ya gan shi, ya ce ya ci gaba da rubutu. Ya ce ya fara rubutu zamaninsa, ya ce kada ya rubuta. Sannan kuma cikin wannan littafi ya koma faɗi, ya ce bayan ya mutu da shekaru sannan ya koma ganin shi, wai ya ce ya ci gaba da rubutun. Sai an jingina ta ga mutumin ƙwarai, don wato an faɗi ƙarya an ka jingina ta ga abin nan, ba jingina ta ga komai ba a karɓa, amma an ka jingina ga wanda ake tsammani.
Almajirin shi wanda yake kowa sani Shehu Tijjani ya rubuta littafin tarihi Shehu Tijjani, ya ba da labarin cewa ɗan dakon kuɗi ne, ga yadda yake da Faransa, ga hukuncin da aka yi.
Haka ne, don wannan kuma daban, domin wato inda yake, ƙasar da yake, wato koro shi sun kai a cikin Jazair, ya taso ya komo Faransa, domin wato a lokacin nan Faransa, abin nan, ya komo abin nan Magarib, Fas, domin sannan tana ƙarƙashin Faransa. Saboda haka wato in kana son ma ka samu littafin abin nan tarihin Tijjaniya sosai, sai ka tai Faransa yanzu haka, a can Paris, kamar yadda English abin nan su sun kayi Ahmadiyya, sannan mutanen Faris su ko su sun kai Qadiriyya. Duk Yahudanci ne, domin wato in an bar musulmi akan addinin su ba mai iya yaƙi da su. Saboda haka wato an ka gaba yiwuwa a ci gaba da yaƙi da su, saboda haka sai a komo wajen karkatar da su, a rubuta a ce ga wannan ai istighfari ne, in ka karanta shi abin nan kafi annabawa, ko salati ne, in ka karanta shi kafi annabi har sau 70.
Magana jingina mishi ma ba ta taso ba. In dai aka bi wannan magana cewa an jingina mishi ma ba ta taso, shi ya ƙaga abin.
A to wannan wallahu alam.
Bayan haka nan da Bakari da Shehu Tijjani sun haɗa zamani?
To ban sani ba, shi dai Bakar shi ya ce an ba shi Salatul Fatihi, har wanda ya karanta ta in bai shiga aljanna ba ranar lahira ya kama rigar shi. Eh, shi kama abin nan.
Ba saurara, ci gaba.
Gane.
Ana ga da wannan. Akan wannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya san wani abu Tijjaniya ko Kadiriya?
Tijjani ai bai abin nan ba haife shi ba sai shekara ta 1110 ko 150. Eh, bayan Annabi ya wuce. Bayan Annabi ya wuce da shekara 1160 kenan. Fiye da 60 ma, don Annabi sai da shekara 40, sannan ya shekara 13 Makka, sannan bayan kana an kai hijira an ka fara lissafi. Saboda haka Tijjani na ya yi abin nan. Ka fi kusa ga Tijjani bisa ga kusanta shi zuwa ga abin nan sahabbai. Eh, wato abin nan kullum in an taho da ƙarya, in ana son a karɓe ta sai an jingina ta ga wani babban mutum wanda an ka yarda da shi. Saboda haka wato yana yiwa domin shi ma mai rubutun Jawahirul Ma'ani da ya ce ya fara zamanin Sheikh Ahmad Tijjani, sai ya nuna masa ya ce a'a, bari.
Amma ka shafe wannan kuma ta magana ta shafe wannan.
Da an ka ce
Da kai wancan littafi ka ce bai da laifi, sai ka sake wani littafi kana ce mai Al-Islam wal Afkarul Haddama, ka ce Tijjaniya wani addini daban. Annabin su mai wannan addini su ne
Ba yadda sun ka jingina ba. Yadda sun ka jingina yana yiwa ai bayan Tijjani an kai ta jingina waɗannan abubuwa gare shi. Eh? Shi ya ce kada a rubuta, har kuma bayan ya ƙaura sannan wai ya ce kuma ya mafarkin ya gan shi, ya ce ya ci gaba da rubutu. Eh, ya ce ya fara rubutu zamaninsa, ya ce kada ya rubuta. Sannan kuma cikin wannan littafi ya koma faɗi, ya ce bayan ya mutu da shekaru sannan ya koma ganin shi wai ya ce ya ci gaba da rubutun. Eh. Sai an jingina ta ga mutumin ƙwarai, don wato an faɗi ƙarya an ka jingina ta ga abin nan, ba jingina ta ga komai ba a karɓa, amma an ka jingina ga wanda ake tsammani.
Almajirin shi wanda yake kowa sani, Shehu Tijjani, ya rubuta littafin tarihi Shehu Tijjani, ya ba da labarin cewa ɗan dakon kuɗi ne, ga yadda yake da Faransa, ga hukuncin da aka yi.
Haka ne, don Wannan kuma daban, domin wato inda yake ƙasar da yake wato koro shi sun kai a cikin Jazair, ya taso ya komo Faransa, domin wato a lokacin nan Faransa abin nan ya komo abin nan Magarib, Fas, domin sannan tana ƙarƙashin Faransa.
Almajirin.
Saboda haka wato in kana son ma ka samu littafin abin nan tarihin Tijjaniya sosai, sai ka tai Faransa yanzu haka, a can Paris, kamar yadda English abin nan su sun kayi Ahmadiyya, sannan mutanen Faris su ko su sun kayi Qadiriyya. Duk Yahudanci ne, domin wato in an bar musulmi akan addinin su ba mai iya yaƙi da su. Saboda haka wato an ka gaba yiwuwa a ci gaba da yaƙi da su, saboda haka sai a komo wajen karkatar da su, a rubuta a ce ga wannan ai istighfari ne, in ka karanta shi abin nan kafi annabawa, ko salati ne, in ka karanta shi kafi annabi har sau 70.
To magana jingina mishi ma ba ta taso ba. In dai aka bi wannan magana cewa an jingina mishi ma ba ta taso ba, shi ya tsaga abin.
A to wannan wallahu alam. Eh?
Bayan haka nan da Bakari da Shehu Tijjani sun haɗa zamani.
To ban sani ba, shi dai Bakar shi ya ce an ba shi Salatul Fatihi, har wanda ya karanta ta in bai shiga aljanna ba ranar lahira ya kama rigar shi. Eh, shi kama abin nan. Eh.
Ba saurara, ci gaba.